Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru da kuma Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Shugaban Majalisar Koli ta Iran ya ayyana kwanaki 5 don makokin shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi da ya rasu. Babban bankin Najeriya CBN ya sanar da janye shirin cire harajin yaƙi da aikata laifukan mutane, wato aikata laifukan intanet a asusun 'yan ƙasar. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Afirka ta AU sun yi Allah wadai da yunƙurin kifar da gwamnati a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To madalla, kanin labarin kenan, yanzu kuma sai a biyo mu don jin cikakkun su. Gwamnatin Iran ta sanar da makokin kwanaki 5 don jimamin mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi bayan haɗarin da jirginsa ya yi a yanki mai tsaunuka na ƙasar da ke gab da iyakar Azerbaijan ta gabashi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
A wani saƙon ta'aziyya da shugaban addini na Iran Ayatollahi Ali Khamenei ya gabatar ga ɗaukacin al'ummar ƙasar, ya sanar da makokin na kwanaki 5 don jimamin mutuwar shugaba Ibrahim Ra'isi tare da manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Gabas da Tsakiya da suka mata a haɗarin jirgin shalkwaftan na jiya Lahadi. Khamenei ya bayyana Ra'isi a matsayin wanda ya yi dace da samun shahada, lura da yadda ya sadaukar da ɗaukacin rayuwarsa wajen hidimtawa al'umma. Tun a yammacin jiya Lahadi ne tawagar jami'an agaji suka zagaye yankin tsaunuka na Iran don laliban shugaban baya da jirgin da ke ɗauke da shi ya yi hadari, gabanin tabbatar da mutuwarsa a safiyar yau Litinin. Kafofin talabijin a Iran sun riƙa saka hotunan shugaba Ibrahim Ra'isi ɗauke da karatun Alkur'ani mai girma, yanda suke ci gaba da addu'o'i ga mamacin, baya ga ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi, wanda shi ma ya rasa ransa a hadarin, baya ga sauran jami'an da ke cikin jirgin kirar shelkwafta.
Jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya naɗa Muhammad Mokhber a matsayin shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar bayan rasuwar Ibrahim Ra'isi a hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu. Shin ko wane ne Muhammad Mokhber? Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Muhammad Mokhber shine sabon shugaban riƙon ƙasar Iran, kuma an haife shi ne a ranar 26 ga watan Yunin 1955 a birnin Dezful da ke lardin Khuzestan na ƙasar Iran. Muhammad Mokhber, mai shekaru 68, mataimakin shugaban ƙasar Iran mai daraja ta farko, wanda ya zama shugaban riƙon ƙwarya bayan mutuwar Ibrahim Ra'isi a hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu jiya Lahadi. Mokhber ya kasance mamba a wani kwamiti mai mutum uku da ke shirya sabon zaɓen shugaban ƙasar da ke tafe nan da kwanaki 50 masu zuwa. Kana shugaban ɓangaren shari'a. Shugaban riƙon ƙwaryar kamar Ra'isi, shi ma ana kallonsa a matsayin na kusa da jagora Ali Khamenei, wanda ke yanke hukunci akan dukkan al'amuran ƙasar. A shekarar 2021 ne Mokhber ya zama mataimakin shugaban ƙasar na farko lokacin da aka zaɓi Ra'is a matsayin shugaban ƙasa.
To bayan mutuwar Ibrahim Ra'isi tuna aka sanar da wato naɗa Muhammad Mokhber a matsayin shugaban riƙo. Shin dama haka kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada? Muna tare da Malam Abdulkarim Shikal wanda zai yi mana fashin baki game da abubuwan da suka shafi ƙasar bayan rasuwar shugaban na Iran. Barka da shigowa.
Yawa, to kamar yadda kika ce, wato an tabbatar da shi Muhammad Bakir ɗin a matsayin a Mokhber a matsayin wanda zai kasance shugaba na riƙo. A kundin tsarin mulki na ƙasar Iran, aya ta 131 ita ta tabbatar da haka. Amma abin lura a nan shine Iran suna da mataimakin shugaban ƙasa kusan guda huɗu akalla. Akwai na farko, mataimakin shugaban ƙasa na farko, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. To na farkon shine mafi girma. Saboda haka idan aka samu wata matsala, shugaban ƙasa ko ba lafiya, ko ya bata, ko ya rasu, ko kuma yana jinya fiye da wata 2 baya zuwa ofis, to kai tsaye dole a naɗa mataimakin shugaban ƙasa ya ci gaba da tafiyar da lamuran ƙasa. Saboda haka abin da Iraniyawa suka yi yana kan doka.
To kamar a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasar, a yaushe ne ya kamata a gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa?
A doka shine kar a wuce kwanaki 50. Kin san mafi yawan ƙasashe, misali a Afirka, ana yin kwanaki 90, watanni 3 cur. To Iran kundin tsarin mulkin ƙasar ya ware kwanaki 50, ƙasa da 50 a samu a tabbatar da cewa an gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa wanda al'umma za ta zaɓa. Saboda haka daga wannan rana ta yau.
Sai a fara kirgawa kenan a Iran, nan da kwanaki 50 dole a yi zaɓen shugaban ƙasa.
A gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To kamar a wasu ƙasashe da suka rungumi tsarin juyin juya hali kamar ita Iran ɗin kenan, sun fuskanci matsaloli da dama bayan mutuwar shugaban ƙasa akan karagar mulki. Ko akwai yiwuwar fuskantar irin wannan matsala a Iran?
Kin san tsarin juyin juya hali na Iran ya sha bamban da sauran ƙasashe saboda an yi masa turaku da ginshiƙai har ma da dangarama.
Ga kuma wani haɗin kai da suke da shi na musamman.
Kin san akwai ko baya ga shugaban ƙasa da ya rasu, ai akwai mukami fiye da shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Jagora.
Tambayar ma da nake so ta biyo baya
Jagora shi ke tafiyar da dukkanin manufofi na ƙetare da tsaron ƙasa da siyasar ƙetare da makamantansu. A nan wani ya tabbatar da cewa ba wani sauyin da za a samu game da mutuwar Ra'isi a manufofi na Iran, saboda tsarin juyin jihadi yana akan diga-digansa. Sabanin abin da ya faru misali a wata ƙasa a Latin Amurka, wato Bolivia, a lokacin da shugaban ƙasa, ba Bolivia ba, a ƙasar Venezuela, lokacin da Hugo Chavez ya rasu akan mukaminsa, daga nan abubuwan suka sukukuce, saboda a kundin tsarin mulkin ƙasar ba a yi waɗannan tanade-tanade ba. Amma Iraniyawa suna da waɗannan tanade-tanaden, ga jagoran na juyin juya halin, ga majalisar dokoki, ga ɓangaren shari'a, ko wani ɓangare na da yancinsa kuma yana da ƙarfi. Saboda ka an riga an sanya turaku da ginshiƙai da ke bayar da kariya ga tsarin.
Saboda haka wannan na nufin cewa shi jagora na Iran ya fi kowa ƙarfin faɗa a
Ai abin da suke cewa addinance shine ba a zama a ƙasa ba jagora. Shi jagora ba 'yan siyasa bane irin waɗancan da za su tsaya takara su gana da jama'a. Ƙwararri malaman addini da masana dokoki su suke naɗa shi, amma shi ma ana yi tsige shi. Yadda ake naɗa shi ana iya tsige shi, haka kuma idan ya rasu ga yadda ake maye gurbinsa, saboda ba shine na farko ba wannan. Kin san na farkon shine Ayatollah Khomeini.
Eh, ƙwarai da gaske.
Rasuwarsa ne ya kamata a samu matsala, ba a samu ba. Saboda haka mutuwar shugaba wanda aka zaɓa da ƙuri'a kamar shi Ibrahim Ra'isi ba zai iya kawo matsala ba ga tsarin tafiyarwa irin nasu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda tsarin jagoran da kuma tsarin juyin juya halin ya riga ya sanya da
Da kuma yadda kowa ya amince da tsarin da
To ko ba a ce kowa ya amince ba dai, haka ake tafiyar da shi, amma zan iya cewa kowa ya amince.
Kuma ba a samun wata fitacciyar matsala da za a iya cewa.
To ba kasafai ba, sai dai masu adawa da tsarin gaba ɗayansa a cikin gida da kuma ƙetare.
Ƙetare, ƙwarai da gaske. To muna godiya, Abdulkarim Ibrahim Shikal.
To madalla.
To bayan fitar sanarwar mutuwar shugaban na Iran Ibrahim Ra'isi sakamakon hadarin helikwafta da ya ritsa da shi a jiya Lahadi, ƙasashen duniya da kungiyoyi sun fara mika saƙon ta'aziyar su ga 'yan ƙasar. Ko da yake jawabi, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kwatanta mutuwar Ra'isi a matsayin abin tashin hankali da ya afkawa Iran. Ita kuwa ƙungiyar tarayyar Turai, ta bakin shugaban majalisar zartaswasta Charles Michel, mika saƙon ta'aziyar ta yi ga 'yan ƙasar. Haka abin yake ga ƙasar India da kuma Iraki, inda dukkaninsu suka nuna kaduwa da sanarwar mutuwar. Ƙungiyar Hamas ita ma ta bi sahu wajen mika saƙon ta'aziyar ta ga 'yan ƙasar da kuma jagora Ali Khamenei. Sannan ƙasashen Malaysia, Pakistan da kuma Qatar su ma ƙarƙashin ma'aikatan harkokin wajen su sun nuna kaduwa ƙwarai da wannan labari, inda suka kwatanta shi babban tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Sai kuma ƙasashen Rasha da Turkiya da kuma ƙungiyar mayaƙan Houthi na Yemen su ma ba a bar su a baya ba wajen mika saƙon ta'aziyar su. To babban mai gabatar da kara na kotun duniya ICC Karim Khan ya ce ya fara neman yin izinin bayar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ministan tsaronsa Yoav Gallant da kuma shugabannin Hamas uku, ciki har da Yahya Sinwar, a bisa zarginsu da hannu wajen aikata laifukan yaƙi a Gaza. Karim Khan ya ce akwai ƙwararan hujjojin da ke tabbatar da cewa mutanen da aka lissafa sun aikata laifukan yaƙi aƙalla tun daga ranar 8 ga watan Oktoban bara zuwa yanzu.
I have reasonable grounds to believe on the basis of evidence collected.
A bisa hujjojin da muka tattara tare da tantancewa bayan binciken da ofishina ya gudanar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma ministan tsaro Yoav Gallant sun tafka manyan laifukan yaƙi a yankin Falasɗinu. Waɗannan laifuka da aka aikata su daga 8 ga watan Oktoban shekarar 2023 sun haɗa da amfani da yunwa kan fararen hula a matsayin makamin yaƙi, ƙuntatawa da kuma jikkata mutane da gangan, da wulaƙanta ɗan adam, sai kisan gilla da kuma kaiwa taron fararen hula hari da gangan. Sai kuma laifukan take haƙƙin ɗan adam da suka hada da kisan kiyashi da azabtarwa.
We have reached that conclusion based upon interviews with survivors.
Mun cimma wannan matsaya ce bisa hujjoji daga bakin waɗanda suka tsallake rijiya da baya, da shaidun gani da ido, da ƙwararru, da kuma hotunan tauraron ɗan adam, sai kuma jawabai daga jami'an Isra'ila, cikinsu har da mutanen da muke tuhuma.
Including the two individuals subject to the present application.
Karim Khan kenan a fasarar kalamansa tare da Nura Ado Suleiman. Spaniya ta janye jakadanta daga ƙasar Argentina bayan da shugaban ƙasar ya kwatanta mai ɗakin Firaministan Spain da 'yan rashawa. Kalaman na shugaba Javier Milei na wato na wajen yaƙin neman zaɓe ya tunzura gwamnatin Sifaniya, inda ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauki matakin janye jakadanta. Babban bankin Najeriya CBN ya janye umarnin da ya bayar na neman bankuna da cibiyoyi da ke hada-hadar kuɗaɗe su riƙa cire harajin tsaro na yanar gizo bisa yadda aka tsara a cikin dokar samar da kariya ta magance aikata laifuka ta yanar gizo, wato intanet. Dr. Isa Abdullahi, masanin doka wato masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
To alhamdulillah, wato wannan yana gwada mana a koda gwamnati ta yi amai ta lashe, ai ya kamata ta yi hakan. Saboda in ta yi gaba ta ga al'amari ba zai ɓulla ba, ba zai haifar mata ɗa mai ido ba, ya kamata dole ta sake lale. To kuma ni ina ganin daga shawarwari da dukkanmu muka yi ta badawa, ai ta yi gwamnatin ta yi amfani da abin da ta ji daga bakin jama'a kuma da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. To haka ake so a gwamnati ta demokradiyya ta dinga saurarar ra'ayoyi na masu faɗa a ji da masana akan al'amura. Wato ni abin da nake so na ƙara tsokaci a kai shi. Wannan yana gwada mana kenan gwamnati kafin ta ɗauki wata manufa da take so ta aiwatar a ƙasa ta dinga tuntuɓa. Tuntuɓan nan kuwa ba lallai sai iyaka waɗanda ita ta zaɓe su a matsayin masu bata shawara ba. Domin da yawa waɗanda ya kamata su bada shawaran ai ba su suke bada ba. Kuma so da yawa masu ba gwamnati shawara suna amfani ne da yanayin yadda suka ga gwamnati take so, sai su bata shawarar yadda take so. Ba za su tsage mata gaskiya yadda abu yake a zahiri ba.
Kalaman Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya. Yawan tare motocin sufuri da 'yan ta'adda ke yi tsakanin garuruwan Difa da Maine Soroa na barazana ga harkokin yau da kullum a yankin. Aisha Jibril Ahmad na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan lamari na tare matafiya na haifar da matsala sosai ga masu zirga-zirga tsakanin waɗannan garuruwa na Diffa da kuma Mai Nasarwa. Malam Mamadu na ƙungiyar farar hula yana ƙarin bayani a kai kamar haka.
Gaskiya abun yana ba da tsoro kuma yana ba da takaici, yana ba da haushi. Eh, abin da ya sa na faɗi haka, wallahi mu mun yi tsammani za a yi magani wannan abun cikin ɗan kwanaki ya ƙare. Me yanda ake cewa wankin hula na so kai mu dare. Muna fatan da Allah dai ya kawo sauƙin wannan abubuwan. Kuma muna kira ga gwamnati, wallahi ta tashi ta tsaya, ta tashi ta tsaya. Wannan 'yan ƙwarorin da suka zo suka hana mutane shaka, gwamnati ta yi maganin su.
A nasu ɓangaren, shugabannin ƙungiyar sufuri na ƙananan motoci sun yi ƙarin bayani a kai ta hannun shugabansu Congo Alhassan.
Eh, wannan abu ne wanda yake kawo illa. Babban illa ne ga masu motoci da wanda suke shiga mota suke tafiya. Saboda in abu ya tsanani, hanyar nan sai ya zama na sai an nemi escort ma a gaba-gaba. Tunda kowa ba zai da ana tafiya lafiya ana dawowa, to ya zama na ana tare motoci ana karɓa, wannan abu ne wanda ba shi da daɗi, ba mu ji daɗin shi ba. Kuma wannan abu ne wanda zai sa kowa zai ji tsoro, mai shiga mota zai ji tsoro, mai mota wanda yake zai transformer ba za su daina zuwa.
Ita dai gwamnati ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta domin samar da tsaro a yankin. Aisha Jibrin Ahmad, Lagos, RFI Hausa.
RFI.
To Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta EU sun yi tir da harin da wasu 'yan bindiga suka kai a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, lamarin da mahukunta suka bayyana shi a matsayin yunkurin juyin mulki. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Yayin da ƙasashen duniya ke yin tur da wannan yunkuri, a nasu ɓangare kuwa 'yan siyasar ƙasar irin su Billy Kambale, sakataren jam'iyyar UNC, na ɗiga ayar tambaya ne a game da yadda aka yi har maharan suka samu nasarar kutsawa a tsakiyar birnin Kinshasa.
Nous disons que c'était une attaque ciblée.
A ganinmu wannan hari ne da aka shirya musamman domin kashe wasu mutane. Muna gode wa Allah saboda abin da ya samu shugabanmu Vital Kamerhe da matarsa da kuma 'ya'yansa. Fatanmu a nan shine ɓangaren shari'a ya tabbatar da cewa an hukunta masu laifi. Muna jinjina wa jami'an tsaro da ke wurin saboda sun nuna jajircewa a gaban maharan da ke ɗauke da manyan makamai.
Jagoran kwacen ƙungiyoyin fararen hula da ake kira Lucha ya zargi ɓangaren tsaro da nuna sakaci a wannan lamari.
Wannan abin fargaba ne, domin kuwa fadar shugaban ƙasa wuri ne da ke da mahimmanci. Ta yaya mutane da adadinsu bai zarta 36 ba za su iya kutsawa tare da maye gurbin tutar ƙasa da wata ta daban?
To an gaishe da Zainab Ibrahim.